Assalamu alaikum malam. Ranar da aka fara azumi muke hira da wani amini na, sai yake bani labarin wani makwabcin shi da Allah maɗaukin sarki ya mishi rasuwa juma'an ƙarshe kenan kafin azumi. Ya rasu ranar juma'a a lokacin sallar la'asar, suna cikin sallar la'asar ɗin, sannan kuma yana cikin sujada. To sai wannan ya ban sha'awa ya burge ni gami da karance-karance da na ɗan yi na tarihin magabata waɗanda Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayukansu suna cikin ayyuka na ɗa'a, da kuma tarihi da muke samu a wajen kamalan na waɗannan mutanen kirki magabata wanda Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayukansu suna ayyuka na gari. To malam, na dai san cewa addu'a kaɗai in ba mutum ya yi huɓɓasa wajen ƙoƙarin yin aikin ɗa'a ba, ba lallai ba ne addu'ar shi ta samu karɓuwa, musamman na irin wannan mutuwa kenan. To shine nake so malam, ko akwai wata addu'a wadda zan haɗa da ayyuka da nake domin dace da irin wannan ƙarshe?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan sosai akwai addu'a. Har wa yau idan muka koma ga addu'ar Alƙur'ani mai girma, muka koma aya ta 193 a suratu Ali Imran, za mu ga wasu addu'o'i da malamai suka kira da addu'o'i na munajat, waton gana da Ubangiji. Kafin wannan munajat ɗin, wannan addu'a ita ce faɗar Allah Maɗaukakin sarki: Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Na'am. Na'am. Don haka wannan, na'am, wannan addu'ar ita ce malamai suke kira addu'ar munajati. Kamar ya munajati? Saboda idan muka koma a baya, Allah maɗaukakin sarki yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytah wa ma lidh-dhalimin min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Wannan addu'ar ta ƙunshi wannan tambayar da kai da kuma irin wannan yanayi, Allah ya karɓi ran mutum a cikin wannan yanayi na ƙwarai domin shi ma ya tashi a cikin mutanen kirki, na cewa ya Allah, a nan wannan addu'ar kaga akwai tawassuli na cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ka amfani da Ubangijin, na'am, rabbana, ya Ubangijinmu, inna na sami'ina, mun ji munadiyan, wani mai kira. Imamul Mufassirin Imamu Tabari yake cewa wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma sun ce Alqur'ani, da duk wannan sifofin da aka faɗa ba sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har na baya ma suna da su. To Alqur'ani ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yunadi lil imani, yana kira zuwa ga imani, ku yi imani da Allah. Fa amanna, sai muka miƙa wuya muka yi imani. To don haka ya Allah, dalilin wannan babban aikin da muka yi, ya Allah faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Don haka wannan addu'a ita ce ya kamata mu riƙa yi domin mu samu cika da imani, ni Allah kuma ya tayar da mu, ya karɓi ranmu tare da waɗanda suke barantu bayan Allah kuma ɗiyartattu. Shine mutum mu hardace: Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Don haka wannan ita ce addu'ar da ya kamata mu riƙa yi, fatar Allah ya karɓi ranmu tare da barantattun bayan Allah, bayi managarta, domin mu tashi tare da su domin samun gidan tsira gobe kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.